إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Yan uwa, barkanmu da sake haɗuwa a wannan yammaci na Laraba 31 ga watan Disamba shekarar 2025, wanda ya daidai da 9 ga watan Rajab shekara 1444 Hijiriya, domin ci gaba da karatu na Alƙur'anu Tadabburun wa Amal, littafi da yake koyar da mu abubuwa manya-manya guda biyu da suka shafi Alƙur'ani, yadda za mu yi tadabburin Alƙur'ani da kuma yadda za mu yi aiki da Alƙur'ani. A sati wanda ya gabata mun tsaya ƙarshen Suratul Fatiha, a yau kuma za mu so Suratul Baqara. Sai malam ya ce: Bismillahir Rahmanir Rahim, Alif Lam Mim, dalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على من ربهم وأولئك هم المهتدون وأولئك هم المفلحون. الله سبحانه وتعالى باين بسم الله سيتي ألف لام ميم. وإن سوء كرا دا الحروف المقطعة في أوائل السور، haruffa waɗanda Allah subhanahu wata'ala yakan buɗe wasu surori a cikin Alƙur'ani da su, domin manufar a nuna ma Larabawa da cewa waɗannan haruffan da su kuke rubutu, da su kuke yin karatu, to amma ga su Allah ya yi Alƙur'ani da su, ya ɗauki waɗannan haruffan naku aka yi Alƙur'ani da su. To idan kuna iyawa ku zo da aya, ko da aya guda ce ta Alƙur'ani mana, ko ku zo da wata sura, ba za su iya ba. Ku zo ko da da aya ce, ba za su iya ba, domin a nuna i'jazi. Allah ce zalikal kitabu la raiba fihi, wannan Alƙur'ani la raiba fihi, babu kwankwanto a cikinsa, babu shakku, babu kwankwanto a cikinsa. Hudan lil muttaqin, Alƙur'ani shiriya ne, amma ba ga kowa ba, ga masu tsoron Allah. Almuttaqin, wanda yake tsoron Allah, Alqur'ani shirya ne gare sa. Alladhina yu'minuna bil ghaibi, wa'anne ne suka yi Qur'ani yake shirya gare su, kuma wa'anne ne suke da wannan siffar masu tsoron Allah, wa'anda Alqur'ani yake shirya da su, wa'anda Alqur'ani yake zama shirya gare su? Sai Allah ya ba mu siffofinsu, ya ce alladhina yu'minuna bil ghaib, su ne wa'annan da suka yi imani da gaibi. Wannan siffar su ta farko kenan, sun yi imani da gaibi, ba su gani ba amma sun yi imani. An ba su labarin al'amurra na gobe kiyama, sun yi imani. An ba su labarin al'amurra daban-daban Alkur'ani, kuma duka sai suka yi imani. Wa yuqimuna salata, kuma suke tsayar da sallah. Suke tsayar da sallah. Tsayar da sallah yana da ma'anan yin ta a ko da yaushe da kuma yin ta a cikin lokutanta. Idan to kana yin sallah a ko da yaushe, sa'annan kana yin ta a cikin lokutanta, baka bari lokacin sallah ya wuce. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, wannan sifa ta uku kenan. Suna ciyarwa daga abin da Allah subhanahu wata'ala ya ba su, sai su ɗibi wannan abin da Allah ya ba su su ciyar da su. Allah ya ba su arziki ne, sai su ciyar daga cikin abin da Allah ya ba su arziki. Allah ya ba su ilimi ne, sai su bayar daga ɗan abin da Allah ya ba su na ilimi. Allah ya ba su hikima ce ta sanin ilimi na lafiya, sai su yi amfani da wannan abin da Allah ya ba su su amfanar da al'umma. Mafi alkhairin infaki da bawa zai yi shine yaɗa ilimi.
Domin shi ilimi naf'uhu ya ta'adda, amfaninsa yana cirata zuwa ga wani. A duk lokacin da ka koyar da wannan, shi ma zai je ya koyar da wani ko ya ba wani labari. So shine mafi alkhairin abin da za a yi infaki. Wallazina yu'minuna bima unzila ilayka, wannan siffa ta huɗu kenan, wanda kuma suka yi imani bima unzila ilayk, ay billadhi unzila ilayk, da abin da aka sabkan maka na alqur'ani, sun yi imani, sun yarda da shi. Wa bil akhirati hum yuqinun, siffa ta biyar, suna masu sakankancewa da cewa lalle akwai fa wata rana tana nan tafi, ranan lahira tana nan tafi, rana wadda Allah zai yi hisabi, kowane bawa ya san matsayinsa. To idan bawa ya yadda da akwai wannan rana ɗin, imani da wannan ranar da yadda da akwai ta zai ƙarfafar da imani a wajen bautata wa Allah, a wajen bayar da haƙoƙa na Allah, a wajen bayar da haƙoƙa na al'umma. Amma idan bawa bai yadda da lahirar ba, sai ku ga yana aikata abin da ya ga dama. Ula'ika ala hudan min rabbihim, sai Allah ya yayyabe su, ya ce kun ga wa'annan masu wa'annan siffofin, wanda suka siffantu da wa'annan siffofi guda biyar da muka ambata, ala hudan min rabbihim, suna akan shiriya daga ubangijinsu. Ma'ana su shiryayyu ne, Allah ya shiryar da su. Wa ula'ika humul muflihun, lalle wa'annan su ne masu rabauta a gobe kiyama, kuma su ne za su samu rabauta a nan gidan duniya da kuma rabauta a gobe kiyama. A wannan ayoyin da muka karanta a gurguje, sai malam ya fitan muna da waqafat at-tadabburiyya, wato ababe wanda ya kamata mu yi tadabburin su, mu lura da su. Ko kuma in ce kamin mu shiga waqafat tadabburiyya, sai ya duba wa'annan ayoyin guda biyar ya fitan muna da ma'anil kalimat, ma'anona na kalmomi. Kalma ta farko shine alif lam mim, wannan kalma da ta hada haruffa guda uku. Malai ce hadha alqur'anu mu'allafun min hadhihi alhuruf, wannan alqur'ani abu ne wanda Allah ya yi shi daga wa'annan haruffa din. Wannan haruffan da kake gani, alif lam mim ba ta tha, su ne Allah ya hada yayi mai yayi alqur'ani. Wala yastati'una al-ityan bih, amma tare da cewa haruffa ne na Larabawa, haruffa ne wanda Larabawa sun san su, da su suke rubutu, da su suke karatu, da su suke ta'amuli yau da kullun, amma la yastati'una al-ityanu bihi, ba za su iya zuwa da irin alqur'ani ba. Kun ga mu'jiza kenan. Allah ya gajiyar da su daga yin hakan, ba za su iya ba. Lil muttaqin, menene ma'anar kalmar lil muttaqin? Ay man ja'alu bainahum wa bain azabillahi wiqaya, wa'inda suka sanya shamaki tsakaninsu da azabar Allah. Bi fi'lil awamir, ta yaya zan sanya shamaki tsakanina da azabar Allah? Sai ya sanar da mu, ya ce bi fi'lil awamir, ta hanyar aikata umurce umurce da Allah yayi muna. Allah ya ce kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza, sai ka bi duk wannan umarnin na Allah ka aikata. Wa tarkin nawahi, da kuma nisantar abubuwan da Allah ya hana. To idan kai haka, ka aikata abin da Allah ya umurce ka, ka nisanci abin da Allah ya hane ka, to kayi me? Ka sanya shamaki tsakaninka da azabar Allah. To wa'annan su ne ake kira almuttaqin, masu tsoron Allah. To a nan sai malam ya ce alwaqafatu tadabburiyya, wato waqafat, wurare wa'anda daga cikin wurare wanda ya kamata mu tsaya mu mayar da hankali mu yi tadabburin abin da saƙon da aya take ƙunshi da shi. Na ɗaya ya kawo wurare har guda bakwai. Na ɗaya sai ya fara da na farkon surat alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Yace inna ma dhukirat hadhihi al huruf fi awail suwar, daga dai an ambaci wa'annan haruffan ne fi awail suwar, a farkon farko farkon surori na alqur'ani, allati dhukirat fiha, wa'anda aka ambaci surorin nan, wa'anda aka ambaci wa'annan haruffan a cikin su, bayanan li'ijazil qur'an, domin a yi muna bayani li'ijazil qur'an ga da kasancewar alqur'ani mu'jazun bilafzi, abu ne wanda lafazinsa ya boya ya al'umma, al'umma ba za su iya zuwa da irin alqur'ani ba. Ma'ana wa'annan haruffan da muke ganin ana bubbuɗe surori da su daban-daban, a ce alif lam mim, a ce tasim mim, a ce hamim da sauransu, wurare har guda 29 a cikin alkur'ani.
Guda 26 sun zo a cikin surori makkiya, guda uku sun zo a cikin surori waɗanda suke madaniya. To wa'annan wurare da wa'annan haruffan suka zo, Allah ya kawo su ne domin ya nuna ma al'umma ijazi cewa wannan Qur'anin fa babu mai iya zuwa da ko aya ɗaya. Wa innal khalqa ajizuna an mu'aradatihi bimithli, kuma su halitta ajizun, waɗanda suka kasa ne an mu'aradatihi, daga gittawa alqur'ani, bimithlihi, ta hanyar zuwa da irin alqur'ani, ba za su iya ba. Allah ya kira Larabawa cewa idan suna iyawa su zo da fa'tu bi suratin min misli, su zo da sura su ma, tunda suna cewa wannan alkur'ani da annabi ya zo da shi sihiri ne, wannan kaza ne, wannan, sai aka ce to shikenan, ku zo da sura ɗaya. Ba za su iya ba. Aka ce to ku zo da aya ɗaya ma idan za ku iya. Ba za su iya ba. Qul la in ijtama'at al-insu wal jin ala an ya'tu bi mithli hadha al-qur'an la ya'tuna bi mithlihi walau kana ba'dhum li ba'dhin zahira. Allah ce ka gaya musu, wallahi ko da mutane da aljannu za su haɗu akan su zo da irin alkur'ani, ba za su iya ba. Ko da ko sashin su zai taimaki sashi, a ce ku zo mu haɗa kai, kowa ya zo da hikima ta da dubara ta, mu iya yin ko da dai aya ɗaya ce, wallahi ba za su iya ba. Hadha ma annahu murakkabun min hadhihi al-huruf. Mala ya ce wannan tare da cewa alqur'ani an yi tarkibin sa ne daga wa'annan haruffan al-muqatta'a, haruffa da Allah ya zo wanda ake kira al-muqatta'a, allati yatakhatabuna biha, wadda su Larabawa suke magana da wa'annan haruffa din. Da fa haruffan suke magana, amma tare da cewa haruffan su ne haruffan maganar su, sai dai ba za su iya zuwa da irin alqur'ani ba. Wala hadha kullu suratin iftutihat bil huruf. Mala ya ce saboda wannan dalili ne duk wata sura da za mu gani a cikin alqur'ani wadda aka buɗe ta da wa'annan haruffan al-huruf al-muqatta'a, to fala budda an yuzkara fiha al-intisaru lil qur'an. Da zarin kaga an buɗe sura da wa'annan haruffan, to babu makawa a cikin surar sai an ambaci ayoyi waɗanda suke magana akan taimakon alqur'ani. Nan da Allah ya ce alif lam mim, sai ya ce me? Zalikal kitabu la raiba fi. Kaga ana taimakon alqur'ani, aka gaya maka qur'anin nan babu shakku a cikin sa. To duk inda ka gani zaka ga zaka tarar da ayoyi wanda suke magana akan taimakon alqur'ani. To idan Allah da kansa ya taimaki alqur'ani, dan uwa, me zai hana mu mu tsaya mu ma mu taimaki alqur'ani ta hanyar karatun alqur'ani, mu riƙa karanta sa a kowane lokaci, ta hanyar aiki da alqur'ani, abin da alqur'ani ya zo da shi, mu yi aiki da shiriyar da ke ciki, ta hanyar nisanta abin da alqur'ani ya hane mu. Gwargwadon yadda ka yi aiki da alqur'ani, gwargwadon kai kuma gwargwadon yadda ka taimaki alqur'ani, gwargwadon taimakon da kawa alqur'ani, gwargwadon kai ma taimakon da Allah zai yi maka. Allah ya taimaki alqur'ani, ashe ka tsaya kai ma ka taimaki alqur'ani domin ka samu taimakon wa? Taimakon Allah subhanahu wa ta'ala mai alqur'ani. Wa bayanu ijazihi wa azamatihi, da kuma bayanin ijazin alqur'ani, cewa alqur'ani mu'jazun bi lafzi, alqur'ani ijazi yake da shi, wato gajiyarwa gabawa, bawa ba zai iya ƙirƙira aya ba ko sura ko aya ta alqur'ani, bal kalma ma ka iya haɗawa ta zo gata da irin ɗauki da ma'anar alqur'ani, ba za ka iya ba. Wa azamatihi, da girman alqur'ani. Wa hadha ma'lumun bil istiqra, ya ce wannan sananne ne bil istiqra, ta hanyar bibiyan alqur'ani, kana buɗa sa kana karanta sa, zaka fahimci wannan. Wannan maganar Ibn Kasir kenan a cikin tafsirin sa, mujalladi na 1, shafi na 36 zuwa da 7. Sai aka yi tambaya aka ce ma sababu irtibatul huruf al muqatta'a bi dhikri azamatil qur'ani wa ijadi, menene sababin haɗuwar wa'annan haruffan na farko farkon kalmomi da ambaton girman alƙur'ani da ijazin alƙur'ani? Kaga idan aka ce aka yi maka wannan tambayar da zaka ce wannan sababin shine abin da aka ambata domin a nuna ijazi na alƙur'ani da kuma girman alƙur'ani da buwayarwa ga bayi ba za su iya zuwa da irin alƙur'ani ba.
Tadabburi na biyu, aka ce zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Allah bai ce lam yaqul hudan li maslahatil fulaniyya. Malam ya ce Allah bai ce alqur'ani shiriya ne ga maslaha iri kaza ba, al maslahatul fulaniyya, maslaha iri kaza, a'a. Wala li shay'il fulani, Allah bai ce alqur'ani shiriya ne ga abu iri kaza ba, ga abu kaza ba. Wala li shay'il fulani li iradatil umum, domin Allah yana son ma'anar ta game. Alqur'ani shiriya ne wa annahu huda li jami'i masalihid dalain, domin a gwada game maka abin, a ce alqur'ani shiriya ne ga maslahohi na gida guda biyu. Ai muna da gida biyu. Alqur'ani shiriya ne ga duk wata maslaha da ka sani ta duniya, kuma alqur'ani shiriya ne ga duk wata maslaha da ka sani kake kuma muradin samunta a gobe kiyama. Wa huwa murshidun lil ibad, alqur'ani mai shiryar da bayi ne masail usuliyya, ga mas'aloli waɗanda suke na asali, sai shiryar da kai a mas'ala ta tauhidi, aqida, ka san wane ne Allahnka, ka san yanda za ka iya gane bambanta tsakanin haƙoƙan Allah da haƙoƙan bayi. Ya shiryar da kai akan tantagaryar tauhidi, ka san haƙoƙan Allah da cewa shi kaɗai ne ake neman agajinsa, shi kaɗai ake neman taimakonsa. Wannan da Alƙur'ani ne za ka fahimci wannan. Ashe kenan wal furu'iyya, da kuma ya shiryar da kai zuwa ga masail al-furu'iyya, mas'aloli na rehe. Ya za ka yi sallah, ya za ka yi azumi, azumin nan ma menene sharuɗansa, menene ladubbansa, ya za ka yi ibada iri kaza, ya za ka yi ibada iri kaza. Masail alfuru'iyya duk Alqur'ani sai ya shiryar da kai zuwa ga fahimta haka. Wa mubayyinun lil haqqi min al batil, Alqur'ani mai bayyanawa ne lil haqqi, ga gaskiya, min al batil, daga bata. Sai ya nuna maka ga gaskiya nan, ga hanyarta, ya nuna maka ga bata domin ka nisance sa. Wasahihu min ad-da'if, kuma mai shiryarwa ne zuwa ga lafiyayye, min ad-da'if, daga mai rauni. Sai gwada maka ga lafiyayye nan, wannan shine lafiyayye, wannan mai rauni ne, marar lafiya ne. Wa mubayyinun lahum kaifa yaslukuna at-turuq an-nafi'a, Alqur'ani mai bayani ne ga bayi ta yaya za su bi hanyoyi waɗanda za su amfane su. Alqur'ani shi zai gwada maka wannan. Annafi'atu lahum fi dunyahum wa ukhrahum, hanyoyi da za su amfane su a duniyansu da kuma lahiransu. Wannan a Nasiru Sa'adi ya ambaci wannan a cikin tafsirinsa, shafi na 40. Ashe kenan Alƙur'ani da aka ce hudan lil muttaqin, shiriya ne ga masu tsoron Allah, to shiriyan tana da faɗi, ta game komai. Wannan ne yake tuno min da Imam al-Baghawi lokacin da ya yi tafsirinsa, da ya wallafa tafsirinsa, ya tsaya ya ba tafsirin nan haƙƙinsa sosai. Duk wanda yake karatun tafsirul Bagawi ya san an yi aiki a wuri. Bayan ya kammala, sai dai kun san abinka ga rayuwa ta ɗan adam, musamman almajiri, yau da gobe, sai ga lalura ta taso ta 'ya'yansa mata sun kai manzilin a aurar da su, ɗawainiya ta lalura, kuma babu abin ya zai yi. Sai ya shawarar bare ya je Baghdad ya sami sarki, sai ya gitta wannan, sai ya ce da shi, ai ga tafsiri ma ya yi ya kammala na Alkur'ani. Sarki shi kuma idan ya diba, kun san abinka daga sarakuna ba za su ƙyale ba, zai ba da umarnin a samu wani abu da za a bashi. Da wannan sai ya zo ya yi lalura ta 'ya'yansa cikin natsuwa, a yi lalura a kan ma. Ya kama hanya zai je Bagadad, zai tafi, ya yi nisa kaɗan ya rage ya shiga Bagadad, sai ce, a ta akwai malam wane abokina, bari in biya in yi zumunci tukuna. Sai ya je wajen malami, suka gaisa. Ya ce, a yau Imam al-Baghawi ina zuwa? Ya ce ai zai je Bagdad. Me za ka yi a Bagdad kuma?
Ai kaji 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 kaji, tafsiri ne na yi, kaji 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 kaji. Sai ce to, sai ce amma ya ka fassara iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in? Ya ka fassara ta? Wallahi sai Imam al-Baghawi jikinsa yayi sanyi. Tafiyar da ba a yi Baghdad ba kenan. Sai ya juya ya dawo gida. Bayan ya dawo gida ya ce tafsirin ma ba zan fitar da shi hakan ba. Sai ya ƙara diba tafsirin, ya sake bi daga Fatiha Hannas, ya ƙara fawa'id da abubuwa iri-iri, ya ƙara itiƙani na tafsirin. Ya ce ya Allah, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ga tafsiri ya. Sai ya bayar da tafsirin nasa. To kun ga duk wanda yake fahimta Alƙur'ani zai fahimci cewa shi fa Alƙur'ani idan ka fahimce sa shiriya ne ga komai, shiryarsa ta game komai da komai. Na uku, alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Sai ce al-imanu bil ghaib, imani da gaibi, hazzul qalbi, shine rabo na zuciya. Zuciya ko da yaushe ana son ta yi imani da gaibi, domin idan ka yi imani da gaibi, to imaninka da kai da gaibi zai taimake ka a wajen kyautatar da ikhlasinka. Idan kuma ka samu ikhlasi a wajen ibada a ababinka, to ka tsira. Saboda ka imani da gaibi shine rabo na zuciya. Sai ce wa iqamatu salati haddul badan, shi kuma tsayar da sallah shine rabo na me? Na jiki. Wa mimma razaqnahum yunfiqun hazzul mali. Allah ce daga abin da muka arzita su, su bayi, yunfiqun, suna ciyarwa daga abin da muka ba su. Wannan shi kuma shine hazzul mali, rabo na dukiya. Wa hadha zahir, wannan kuma mabayyani ne, wannan bayanin da muka yi bayyana yake. Wannan al-Imam al-Qurtubi a cikin tafsirin sa mujalladi na 1 shahi na 274. Ashe kenan aya ɗin nan ta haɗa muna ababe har guda uku. Shi yasa ana a tambaya sai aka ce jama'atul aya baina thalatha min mawadi'it taqwa famahi. Aya ta haɗa mana abubuwa uku na tsoron Allah. Menene waɗannan abubuwa? Kun ga sai mu ce rabo na zuciya, rabo na jiki, rabo na dukiya. Ashe idan Allah ya baka zuciya, ya kamata ka yi amfani da ita ga abin da ya dace. Ka yi imani da duk abin da Allah ya faɗa na gaibi da abin da annabawa suka faɗa na gaibi, ka yi imani da shi. Ka kyautatar da ikhlasi ga dukkanin al'amuranka. Haka kuma jiki da Allah ya baka lafiyayyen jiki, ka yi amfani da shi a wajen bautatawa Allah. Kan gaba a wajen bautar Allah ita ce tsayar da sallah. Idan Allah ya baka dukiya, ita kuma ka yi amfani da wani abu na dukiyar nan naka a wajen ciyarwa. In ka yi haka, ka ba da hakkin ita kuma dukiya. Na huɗu, wa yuqimuna salata, suna tsaye da sallah. Lam yaqul yaf'aluna sala, Allah bai ce wa yaf'aluna salata, suna aikata sallah. Ga Allah ya ga damar ya ce menene? Alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yaf'aluna sala, kuma suna aikata sallah. Sai ba a ce wa yaf'aluna ba, kuma bai ce wa ya'tuna bis salati ba, suna zuwa da sallah. Masha Allah, akwai littafi ga yanan ya iso, Alqur'anu Tadabburun wa Amal, kamar da muka ce za a fitar da shi juz'i juz'i domin yayi sauƙin mallaka ga masu buƙata, sai su ga shi Malam Abubakar. Akwai wanda suka yi magana a fisan musu wanda a conflict, to shi ma na yi mai magana kuma ya ce min ya fitar, ban sani ba ko ya haɗo da shi. Na ce fitar da koda guda biyu ne waɗanda a conflict. To masu buƙata sai su ga Malam Abubakar. Yawa. To a nan au ya'tuna bis sala, bai ce suna zuwa da sallah ba. لأنه لا يكفي فيها مجرد الاتيان بصورتها الظاهرة. Domin idan ana magana akan sallah, to baya isan maka zuwa da sallah din a surar ta mabayyaniya, Ce kawai yanda ake yin sallah da duki-dukinta ka zo ka yi kawai, wannan kadai baya isa. To shi yasa Alkur'ani sai yayi amfani da lafazin wa yuqimuna domin a faɗa maka cewa ba aikata sallah kawai ake buƙata gare ka ba. Sai ya ce fa iqamatu salati iqamatuha zahiran, abin da ake nufi da tsayar da sallah, tsayar da ita zahiran, bayyane, bi itmami arkaniha, ta hanyar cika rukunnan sallah. Sai ka san dukkanin rukunnanta ka cika su. Wa wajibatiha, da wajibban sallah ka san su. Wa shuruɗiha, da sharuɗan sallah ka san sharuɗan. To idan ka san wannan, ka kama hanyar sanin wa yuqimuna sala. Yanzu da yawa za ku ga wanda zai zo yayi sallah amma bai iya ruku'i ba. Kuma ruku'in nan idan baka iya shi ba, kuma sallar nan babu ta. Shi yasa wani da ya zo yayi sallah a cikin masallaci, annabi yana gefe yana kallon sa, da ya gama sallah ya juya zai wuce, sai annabi ya ce irji fa salli fa innaka lam tusalli, koma ka yi sallah domin kai baka yi sallah ba. Ku duba, ya fa yi duki dukin.
11,000.
A mai buƙatar complete ya ce 11,000 yake, mai buƙatar kuma juzu'i juzu'i 1,500, yana waje, kana iya zuwa ka karɓo sai ka dawo ka ci gaba da karatu, yana nan waje. To a nan sai ya ce, annabi ya ce da shi irji fa salli fa innaka lam tusalli, ko ma ka yi sallah domin baka yi sallah ba. Ashe kenan ko da ka yi doƙe-doƙen sallah ka yi ta, ba shi ne manufa ba, ka san rukunnanta ka cika su, ka san sharuɗanta ka cika su, domin idan baka yi ba, baka san su ba, sai ya zanto sallar ba ta yi ne ba, ba ta karɓi sunanta na sallah ba. Sai ya ce kuma wa iqamatuha batinan, da kuma tsayar da sallah batinan, a ɓoye. Yanzu mun san tsayar da sallah a bayyane ta hanyar sanin rukunnanta da sharuɗanta da ladubbanta mu cika su da wajibbanta. To sai kuma tsayar da sallah a ɓoye shine bi iqamati ruhiha, ta hanyar tsayar da ruhi na sallah. Wa huwa hudurul qalbi fiha, shine halarto da zuciya lokacin da kake yin sallah. Ya zanto zuciyarka tana nan a lokacin da kake yin sallah. Yanzu da yawa wanda ake yin sallah, idan an kammala sallah sai a tambaye sa wace sura liman ya karanta a wannan sallar. Ina, ai sunansa mamu, bai san, bai iya tuna surar. Shi kawai biya yake yi, an yi sallah tare da shi, amma bai iya tuna surar da liman ya karanta. Me ya faru a cikin sallar nan baya iya tunawa, saboda me? Shi dai kawai dai duk idan ya ga an duka sai ya je ya duka, amma rayuwar ba ta nan, tana ina? Tana a wani wuri, tana a wajen lalurorin duniya. To Allah ya agaje mu. Saboda haka wa huwa hudurul qalbi fiha, halarto da zuciya a cikin sallar nan, wa tadabburu ma yaquluhu wa yaf'aluhu minha, da kuma tadabburin abin da liman yake aikatawa da kuma abin da liman yake faɗa a cikin sallar nan tasa. Idan kai tadabburi, zuciyar na nan, sai ya zanto ka aikata sallah yanda ake son ta, yanda Alqur'ani ya ce wa yuqimuna sala. Wannan Nasiru Sa'adi a shafi na 41 a cikin littafinsa. Ashe a nan tambaya, limadha ubbira an fi'li salati bil iqama? Me yasa aka yi ta'abiri Alqur'ani wajen aikata sallah sai ya ce menene? Wa yuqimuna, bai ce wa yu'tuna salata ba, sai ce wa yuqimuna, kuma bai ce wa yaf'aluna salata ba, domin a lurar da kai cewa sallan nan tana buƙatar tsayar da ita bayyane da kuma tsayar da ita ɓoye. Tsayar da ita bayyane ta hanyar sanin rukunanta da sharuɗanta da wajibanta ka kiyaye su. Tsayar da ita ɓoye ta hanyar halarto da zuciya lokacin da kake yin ta, da tadabburin abin da ake karantawa a cikin sallah da abin da ake aikatawa. Tadabburi na biyar, wa mimma razaqnahum yunfiqun. Allah ya ce Suna cirewa daga abin da Allah ya ba su. Wa ata bi min, Alqur'ani a nan sai ya zo da min addalatu ala tab'id, wadda take nuni akan at-tab'id, wato sashi wani abu. Liyunabbihahum, domin Alqur'ani ya faɗakar da su, annahu lam yurid minhum illa juz'an yasira, ba a nufi komai gare ka ba sai wani juz'i ɗan kaɗan na dukiyarka. Lokacin sai aka ce ka ciyar daga abin da Allah ya baka. To wajen magana akan ciyar wannan, neman ka da ciyar wannan, sai Allah ya zo da lafazin min dan ya nuna maka ba yana nufin ka kwasu dukkanin dukiyar taka ka kawo ka zube ba. A'a, ka dai samar da wani abu daga cikin dukiyar nan taka ka ba Allah, ka ciyar daga ɗan abin da Allah ya baka. Saboda haka juz'an yasiran min amwalihim, wani juz'i ɗan kaɗan na daga dukiyoyinsu, gaira darin lahum, abin da ba zai cutatar da su ba, wala muthqil, kuma abin da ba zai yi musu nauyi ba, bal yantafi'una hum bi infaqihi, za su umfana su ta hanyar ciyar da dukiyar nan da suka yi, dan wannan abin da suka bayar to za su umfana. Wa yantafi'u bihi ikhwanuhum, su kuma yan uwansu da aka ba su ma za su umfana. Kai da kabbar kabbai zaka umfana, su da aka ba za su umfana. Ka jaraba ka gani, lokacin da ka ɗibi wani abu duk yadda yake ka bayar, kai da kanka za ka ji umfanin nan tun ba a tafi ko ina ba a zuciyarka, sai ka ji ka ji daɗi, zuciyarka ta yi wani sanyi akan abin nan da ka ɗauko ka bayar. Wataƙila ba wani abu ne mai yawa ba ka bayar, amma za ka ji sanyi da daɗi na taimakon da kai. To haka taimako yake. Qawlihi wa fi qawlihi razaqnahum, a inda Allah ya ce wa mimma razaqnahum, ishara ila anna hadhihi al-amwal allati bayna aydikum laysat hasilatan bi quwwatikum wa mulkikum. Ishara ce zuwa ga fayyace cewa hadhihi al-amwal allati bayna aydikum, wannan dukiyar da ke gabanku, laysat hasilatun bi quwwatikum, ba fa ta samu ne da ƙarfinku ba. Ƙarfi ba shi yake baka arziki ba. Wa mulkikum, ba fa ta samu ne saboda mulkin ku ba ne, a Allah ne ya baka. Kai ka san idan ƙarfi ke ba da dukiya, to wataƙila labarin ta ma ba zai iso gare ka ba, domin akwai da yawa waɗanda suka fi ka ƙarfi. Ko idan mulki ke ba da ita, ko kuma wata dubara ke sa a tara dukiya, to da ba ta iso gare ka ba. Amma sai kaga wani bashi da ƙarfi na jiki, amma Allah ya bashi tarin dukiya, ko kuma bashi da mulki, amma Allah ya bashi dukiya. Saboda haka ashe yin Allah ne shine, shi yasa Allah ce razaqnahum, muka arzikta su. To Allah ne yake yi, shi yake arziktawa. Wa inna ma hiya rizqullahi alladhi khawwalakum, arzikin Allah ne da ya jibinta shi zuwa gare shi, ya janyo shi zuwa gare ku. Wa an'ama bihi alaikum, kuma yayi ni'ima tai zuwa gare ku. Fakama an'ama alaikum wa faddalakum ala kathirin min ibadihi fashkuruhu. Kamar yadda Allah faddalakum, an'ama alaikum, yayi ni'ima zuwa gare ku, wa faddalakum, kuma ya hihita ku, ala kathirin min ibadihi, ya fifita ku akan mafi yawa daga cikin bayinsa. To ya ku bayi, fashkuruhu, ku gode wa Allah. Bi ikhraji ba'd ma an'ama bihi alaikum. Ta yaya za ku gode wa Allah? Bi ikhraji, ta hanyar fitar da alaikum, sashen abin da Allah ya yi ni'ima ta gare ku. Kaga ba gaba ɗaya ba. Ashe hanyar gode wa Allah ita ce ɗibar wani abu daga cikin dukiyarka ka bayar fi sabilillah. In kai haka to ka gode wa Allah. Ba wai ka buɗe baki ba kawai ka ce alhamdulillah, alhamdulillah, na gode wa Allah, amma kuma ka zamo mai rikakken hannu ba ka iya ciyarwa. Shi yasa Alqur'ani a wata aya cikin Suratul Baqara ya ce wa anfiqu fi sabilillahi wa la tulqu bi aydikum ila tahluka. Ku ciyar fi sabilillah domin ɗaukaka kalmar Allah, domin Allah. Wala tulqu bi aydikum ila tahluka, kada ku jefa kawunan ku zuwa ga halaka. Maluman tafsiri da suka zo fassara wannan ayar suka ce ma'anar wannan ayar tsuke bakin aljihu shi ake nufi. Suka ce duk wanda yana da zarafin ya ciyar bai ciyar ba, Yayi sadaka, yayi ba da gwargwadon abin da Allah ya bashi, bai bayar ba, suka ce to alqa bi nafsihi ila tahluka, ya jefa kansa a cikin halaka. Suka ce haka kuma wanda yana da zarafin ya ba da miliyan 1 sai ɗauki 100,000 ya bayar, suka ce alqa bi nafsihi ila tahluka, ya jefa kansa a halaka. Saboda haka abin da ake nufi a nan shine da Allah ya ce mimma razaqnahum, ku ciyar daga abin da aka arzikta ku, to ana nufin ka sa hikima a nan. Ba ana nufin misali na fi ƙarfin miliyan 100 kuma an zo neman taimako domin a gina masallaci, ina da zarafin da zan ɗauko 100,000 in bayar, sai ni ɗauko ₦2,000 ni bayar, kuma na san na fi ƙarfin wannan kyautar. An fahimci wannan? To wannan shi ne, domin da yawa wanda yana da zarafin da zai iya ba da ɗan wani abu mai ɗan ma'ana, amma sai ya ba da abin da la yuthmini wa la yughni min ju, sai ya ce ai an ce mimma razaqnahum, daga abin da muka arzikta su, saka dan na hi ƙarfin biliyan kaza, ai ba laifi ba ne dan na ba da 1,000 ko na ba da 500. Idan muna haka, ta yaya za mu taimaki addinin? Saboda haka min ɗin nan tana da ma'anar kuma tab'idiyya ce, amma kuma sai mun sa hikima. Sai na shidda, alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salah, ko wanda suka yi imani da gaibi, wa yuqimuna as-salata mimma razaqnahum yunfiqun. Sai ce wajjaha tarattubul infaqi ala al-iman bil ghaib. Fa wajhu tarattubul infaqi ala al-iman bil ghaib anna al-madada ghaibun. Wajhu tarattubul infaq, dalilin da yasa aka sanya infaki aka haɗa shi alal imani bil gaibi, akan imani da gaibi, annal madada gaibun, taimakon Allah da Allah zai da lilwantawar Allah ya zuba maka dukiya, ya ce wannan gaibi ne, ba wanda ya san yadda arziki zai zo masa, ba wanda ya san adadin abin da kuma zai zo masa, ba wanda ya san ta fuskar da zai same sa, wannan gaibi ne. لأن الإنسان لما كان لا يطلع على جميع رزقه, domin ɗan adam yayin da ya kasance bai iya linƙayawa ga dukkanin arzikinsa, ya ce ya iya hangosa ya gansa, kana rizquhu gaiban, sai arzikin nasa ya zamo gaibi. Yanzu a nan kana ganin kanka ga kanan misali, kana ganin kanka ₦10,000 kila ko 5,000 tana maka wuya, ba mamaki lokaci ne ke zuwa, amma Allah ya rubuta maka sai ka mallaki biliyoyin kuɗi. Ashe gaibi ne. Fa idza ayqana bil khalaf, sai aka ce to bawa idan ya tabbatar da bil khalaf, ya samu yaƙini da mayewa a wajen Allah, cewa duk abin da ka bayar na infaki to Allah zai maye maka ya baka fiye da shi. Wa ma anfaqtum min shay'in fa inna Allah yukhlifu, duk abin da kuka ciyar Allah zai maye shi ya baku fiye da shi. Idan bawa ya samu yaƙini akan haka, jada bil atiya, sai bawa yayi me? Yayi baiwa, yayi kyauta, bil atiya, da ba ta hanyar bayar da kyauta, yayi baiwa, ya kyautata, bil atiya, ta hanyar bayar da kyauta. Famata umidda bil arzaq tammat khilafatuhu. Mala ce duk sanda Allah subhanahu wata'ala ya shimfiɗa ma bawa arziki, to tammat khilafatuhu, to shikenan shugabancin bawa mai arziki din ya tabbatu. To Allah ya baka shugabanci. In Allah ya baka arziki to ya baka mai, ya baka khilafa. Wa azuma fiha sultanuhu, mulkinsa ya girmama game da sha'anin dukiyar da Allah ya bashi. Wan futiha lahu babu imdadin, an buɗe masa ƙofa ta imdadin birizqin, wato baiwa, ko kuma ƙofa ta samu birizqin da arziki, a'la wa akmala min al-awwal, wanda yafi girma kuma yafi kammaluwa sama ga arziki na farko da aka bashi. Idan Allah ya baka arziki to ya baka shugabanci. Ashe abu ɗaya ya rage maka, Ko dai ka yadda ma ka yadda ka karɓi shugabancin nan, ko kuma ka mayar da dukiyar nan ta zama shugaba a kanka. Idan ta zama shugaba a kanka, to kun ga ba za ka iya me ba, ka sa rayuwarka ta zama menene, ita ce Allahnka, saboda ka baka iya fitar da ita ka ciyar. Ko kuma ka yadda ka yi riko da ragamarta, kai lalle kai ne mai ita, saboda ko ba ta so sai ka yi infaki. Kai kuma idan ka yi infaki, to babbar hanya ce Allah ya buɗe maka ta samun wani babban arziki, kuma mafi cikan arziki shine samun rabota a gobe kiyama. Na bakwai, wanda yake shine na ƙarshe daga cikin waqafat tadabburiya, ya ce wa bil akhirati hum yuqinun. Yace wal yaqinu a'la darajatul ilm. Yaqini shine kololuwar daraja ta ilimi. Ilimi darajoji ne daban-daban, to yaqini shine kololuwar daraja ta ilimi. Wa huwa alladhi la yumkinu an yadkhuluhu shak. Yaqini shine ilimin da shakku baya yiwuwa ya shiga a cikinsa bi wajihin, ta kowace fuska. Domin idan ka ji kana da shakku akan abu, to ba yaqini, baka da yaqini. Amma idan ka samu yaqini, to babu shakku akan. Duk wanda ya yarda da Allah ɗaya ne, kun ga baya shakku. Duk wanda ya yarda da addinin Musulunci shine addini, shakku ba zai shigo shi ba ta tunanin cewa to ai akwai wasu addinai waɗanda dukkanin su addinai ne waɗanda aka saukar daga sama, ba mu san gaskiyar ba, ba mu san wanda shine ingantacce ba, sai an koma dai a wajen Allah za mu gane wanne addini ne gaskiya. To sai mu ce a wannan ba musulmi ba ne, ba shi da cikakken yaƙini. Al'amalu bil ayat, aiki da ayoyi, ya fi san mana abubuwa guda uku. Yace mabna taqwa ala mukhalafati shar'illahi li hawa nafsika ikhtibaran li imanik. Gina taqwa, tsoron Allah, tsoron Allah ka gina shi akan sabawa shari'a Allah, li hawa nafsika, domin biya son ranka, to ikhtibaran li imanika, wannan jarabawa ce ga imaninka. Ashe kar ka yadda ka gina taqwa, tsoron Allah, ta hanyar sabawa, ta hanyar sa'a ma shari'a Allah. Ya za ka yi? Yace fa haddid amran, ka iyakance wani al'amari, ka dibi duk dukkanin al'amuranka, sai ka tsaya ka yi nazari, ka tato wasu al'amurra fi hayatika, a rayuwarka, tara annaka tuqaddimu fiha hawa nafsik, wanda ka tabbatar da wa'annan al'amurra duk lokacin da ka zo yin su, to sauran ka ne kake sawa gaba. Idan ka tace wa'annan al'amuran wa'anda ka san son ranka kake sawa gaba ala shar'illahi, akan shari'a Allah, ya ce to wata raja, ka dawo ka canza halinka, mustaghfiran, wata raja anhu mustaghfiran rabbaka, ka dawo daga bibiyar wannan son ranka, mustaghfiran rabbaka, kana mai neman gafarar mahaliccinka Allah subhanahu wataala. Ta ina muka fahimci wannan zance? Allah da ya ce zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Ashe kenan duk abin da za ka yi, ka gabatar da yardar Allah da shari'ar Allah akan me? Akan son ranka. Idan ka yi haka, to shi ne ar lalle imanin ka cikakke ne. Amma matuƙar ka zo a fage na ayyuka, wai kana auna taƙawarka da me? Da saɓawa shari'ar Allah. Misali, ka zo za ka yin sallah, sai ka yi sallah yanda ran kake so, kaman ƙotun kurciya, yanda ran kake so, baka auna sallan nan da za ka yi da shari'a Allah ba, yadda Allah ya ce a yi sallah ba haka nan ka yi ba. Azumi, yadda Annabi ya ce a yi azumi ba haka nan ka yi ba. Zakka, yadda Allah ya ce a yi ta ba haka nan ka yi ta ba, ka bi son ranka. To idan ka yi haka, ya ce yin haka ikhtibaran li imanika, jarabawa ce ga imaninka. Ashe ka korar da mu yi ƙoƙari mu yi watsi da sauranmu a dukkanin wata ibada da za mu yi, domin mu kwatanta yin yadda Allah ya koyar, yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Idan muka yi haka, to mun yi aiki da ayar da Allah ya ce zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Na biyu ya ce hasib nafsaka fi amri salah, kawa kanka hisabi ga al'amarin sallah. Sallan nan da muke yi sau 5 a yini, to mu tsaya mu wa kanmu hisabi.
Wa tafaqqad al-yawma jawanib at-taqsir fiha, ka bibiyi wuraren da ka samu taqsiri, rangwame a sallolinka na yau da kullum. Yace fa kammilhu, sai ka cika wannan takasirin da ka samu. Wa aqimhu ala alwajhi almatlub shar'an, kuma ka aikata sallan nan ta huskar da shari'a ta neme ka ka aikata ta. In kai haka kayi aiki da zancen Allah da ya ce alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salah. Misali, sallar da kake yi guda biyar ga yini, ya kake karatun Alqur'ani? Sai ka diba ka gani, shi ina yin karatun Qur'anin nan yanda Annabi yake yi, ko ina yin karatun Qur'anin nan yanda ni ga dama? In kana yi ne yanda ka ga dama, sai ka je a koya maka karatun Alqur'ani. In kana yi na yi kabbara harma, ya nake yin ta? Ina daga hannuwa na hazba mankibayya hakaza yadda Annabi yake yi, yi kabbara harma in ce Allahu akbar, ko ba haka nake yi ba? Ruku'i ina yi ne daidai har wuyana ya zama daidai, mustawiyan, ya daidaita, na ce wuyana baina, ko ba na yi ne daidai? Sai in kalli mawadi at taqsir, inda nake da ragauci, rangwame. Shin sallan nan ina yin ta guda biyar ko wace a cikin jam'i? Ina yin ta guda biyar ko wace a masallaci? To sai in gyara inda nake da takasiri. In ni gyara, to na yi aiki da zancen Allah da ya ce wa yuqimuna salata, suna tsaye da sallah. Shin sallan nan da nake yi, na san wajibanta, na san rukunnanta, na san sharuɗanta? In gyara, in ban sani ba in nemi sanin su domin in riƙa aikatawa. In ni haka na yi imani da alladina wa yuqimuna sala. Shin na iya arwalla? Domin da arwalla ake yin sallah. In na iya arwalla yadda Annabi ke yi, to wa yuqimuna salata na yi aiki da shi. In ban iya ba, in nemi sani, in koya, in gyara. Na uku, ikhtabir imanuka bil yawmil akhir. Ka jarabci, ikhtabir imanuka bil yawmil akhir, ka jarabci imaninka. Ta yaya zan wa imani na jarabawa? Shine aka ce bil yawmil akhir, ta hanyar imani da ranar ƙarshe. In ni imani da ranar ƙarshe, kenan na me na kama hanya ta kyautatar da imani na. Wa yaqinuka bil infaq, hakanan ka jarabci yaqininka, ka wa yaqininka jarabawa bil infaq, ta hanyar ciyarwa. Bil infaq al yawm min malillahi alladhi atak, ta hanyar ciyarwa wanda kake yi a yini, min malillahi alladhi atak, da dukiyar Allah wadda ya baka. Dukiyar ta Allah ce, hannunta ta hannunka. To yaqininka da sakankancewarka da yadda bil yawmil akhir, ranan gobe, zai taimaka maka wajen yin me? Wajen yin infaki da dukiyarka. Muqinan, kana mai sakankancewa, anna Allah ta'ala sayukhlifuhu alayka, Allah zai baka iwat, wato sakamakon abin da ka ciyar. In ka ciyar da 10, zai lillinka maka azafan kasira, ninki ninki mai yawa, fi duniya wal akhirah, zai ninninka maka a nan duniya da gobe kiyama. In kai haka, kayi imani da kayi aiki da alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna sala wa mimma razaqnahum yunfiqun. Ashe kenan abubuwa uku ne: imani da gaibi, da kuma me? Ciyarwa daga abin da, tsayar da sallah, da kuma ciyarwa daga abin da Allah ya baka. Ya za ka jarabci imani ka? Shine ta hanyar imani da gaibi. Duk lokacin da kaga kana da shakku akan gaibi, abubuwa na gaibi, abubuwa na alkiyama, abubuwa na da ke faruwa a cikin barza, cikin kabari, kana da shakku a kansu, ta yaya bayan ƙasa na sun nunnuge kuma a ce za a tayar da mu a gobe kiyama? Da kaga kana da shakku akan haka, to imanin ka yana da rauni. Ashe ka jarabci imaninka. Yaƙininka ka jarabce shi ta hanyar shin ina iya ɗiba in bayar don Allah? In ina iya ɗiba in bayar don Allah, to yaƙini na yana da dama daga dukiyar da Allah ya baka. Faɗakarwa, Wannan shine na ƙarshe, at-tawjihat. Min asbab husul al-hidayati bil Qur'ani taqwallahi ta'ala. Yana daga cikin sababban samun shiriyar Allah da Alƙur'ani, ya zanto ka samu shiriya da Alƙur'ani, to shine tsoron Allah. Tsoron Allah sababi ne wanda yake gadan maka shiriya ta Alƙur'ani. Faqaddin da'iman muradallahi ala hawa nafsik. Har abada ka riƙa gabatar da muradallahi, yarda Allah, akan son ranka. Duk abin da zaka aikata, to menene yarda Allah? Ya Allah ya ce game da wannan al'amarin? To gabatar da shi akan abin da kai rayuwarka take so. In kai haka, wannan zaka taimaki tsoron Allahnka. Na biyu, sa'adatuka bil falahi, samun rabautarka ya tabbata ne ta hanyar samun tsira. Wal falahu la yanaluhu illa man ittasafa bi hadhihi sifat. Ita kuma samun tsira din babu mai samunta sai wanda ya siffantu da wa'annan siffofi guda biyar da Suratul Baqara ta kawo a farkon sura. Alladhina yu'minuna bil ghaibi, imani da gaibi, tsayar da sallah, ciyarwa, imani da abin da aka sabkan ma Annabi sallallahu alaihi wasallam na Alqur'ani, sa'annan kuma da abin da aka sabkar na littattafai gabanin Alqur'ani, sannan kuma a sakankancewa da imani da ranar gobe alkiyama. To wanda yayi haka shine wanda zai samu rabauta a nan duniya da kuma gidan gobe kiyama. Na uku, na ƙarshe, min ahammi sifatil mu'minin thabatuhum ala imanihim. Yana daga cikin mafi muhimmancin siffofi na muminai thabatuhum, tabbatuwar muminai, ala imanihim, akan imaninsu, fi halil gaib, a yanayi na gaibi. Sai zanto ka tabbatu akan imaninka, duk wani abu da aka ambata na gaibi ka yadda. Rashin yadda da gaibi duk shi ya haifar da wa'annan abubuwan da kuke gani ga sunan. Wani ya zo ya ce bai yarda da hadisi ba, bai yarda da wannan hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, bai yarda da kaza ba, bai yarda da kaza ba, saboda me za a ce kaza? Imani ne da gaibi. Saboda haka min ahammi sifatil mu'minin, yana daga cikin mafi muhimmancin sifofi na mu'minai, thabatuhum, tabbatuwar dugadugansu, ala imanihim fi halil ghaib, akan imanin su, fi halil ghaib, a hali na gaibi, wa halin shahada, da kuma hali na gani. Abinda ka gani kayi imani da shi, abinda kuma baka gani ba na gaibi kayi imani da shi. Wa muraqabatihim lillahi ala kulli al-ahwal, da kuma muraqabar mahaliccinsu a dukkanin yanayin da suka samu kansu, su yadda da cewa mahaliccinmu fa yana gani na. Fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. In ka yadda da duk inda ka sa kafa, duk inda ka jefa kafa, duk inda ka yi abu kaza, Allah yana ganin ka, wannan zai taimake ka ga ka kula ga al'amuranka. Shine alladhina yu'minuna bil ghaib. Abinda muka faɗa daidai, Allah ta'ala ya ba mu ladarsa. Abinda muka yi kuskure, Allah ta'ala ya yafe muna, ya share sa a cikin zukatanmu. أسأل الله العظيم رب العرش الكريم أن يهبني وإياكم توفيقا ورشدا وهداية، وأن يجعلني وإياكم من ناصر سنة حبيبه المصطفى صلى الله عليه وسلم، وأن يجمعني وإياكم في الفردوس الأعلى، إنه ولي ذلك والقادر عليه. Abinda muka faɗa daidai, Allah ba mu ladarsa. Kuskure, Allah ya yafe muna, ya share sa a cikin zukatanmu. Allah ka gafarta mana, ka gafarta ma iyayenmu da iyayen iyayenmu, malamanmu, Allah ka gafarta musu. Allah ka haɗa mu da su a aljannan ni'ima. Ya Allah, wannan karatun, ya Allah, ka ƙara ƙarfafa muna da ikhlasin mu da imanin mu, ka ƙara ƙarfafar da dugadugan mu akan ayyukan alkhairi. Ya Allah, ka taimake mu akan tarbiyyar yaran mu su zama mahaddata Alqur'ani da sunna. Ya Allah, ka taimake mu a wannan ƙasa tamu, ka ba mu zaman lafiya a ƙasar mu, a jihar mu, a ƙauyukan mu. Ya Karim ya Rahim ya Rabbal Alamin. Allah ka taimaki musulunci da masu taimakon musulunci. Ya Karim ya Rahim ya Rabbal Alamin. هذا وسبحانك اللهم وبحمدك، نستغفرك اللهم ونتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.